Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wannan abu da ya faru a ƙasar Sokoto na kisan Mai Martaba Sarkin Gobir, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya dakatar da wannan fitintunu. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, da shi da dukkan waɗanda aka kama a irin wannan yanayi. Haka nan akwai ‘yan uwa da yawa da wasu mun san su da aka ɗauke musu iyalai, Allah ya sa aka dawo da su. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara tsare su, ya ƙara tsare kuma tsare. Akwai wani ɗan uwa, Lawal Adam Gangara, shi ma ‘yan uwa amma irin wannan ɓarayin sun shiga garinsu kuma har suka yi irin wannan ta'adi, har da matarsa a ciki, amma Allah ya taimaka an dawo da matar. Haka sojoji sun ƙwato sauran mutanen sun dawo gida. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara baiwa waɗannan sojoji nasara akan waɗannan maɓarnata masu kashe al'umma. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka tausaya mana wannan hali da muke ciki. Babu mai ɗauke mana wannan hali in ba kai ba. Ya Allah, kai kaɗai muke roƙo. Allah, kai mana maganin wannan lamari. Duk wanda ke da hannu a cikin wannan lamari don cutar da mutane da hana hanyoyinmu aminci da hana kasuwanninmu da hana noma, ya Allah, muna roƙonka, Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Allah, ka jefa fitina a tsakaninsu. Waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, ya Allah, ya Allah, kada ka bar su. Allah, ka tona musu asiri. Allah, ka hana musu jin daɗin abin da suke tarawa na kuɗin al'umma. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, a juya kan waɗannan bayin Allah, ai mana maganin su. Allah, ka amintar da hanyoyinmu, ka amintar da kasuwanninmu, ka amintar da wuraren ibadarmu. Allah, ka amintar da filayenmu da gonakinmu da ake nomawa. Ya Allah, ka baiwa mutanen ƙauyukan da suke Sokoto da Zamfara da Katsina, Allah, ka ba su aminci, da kuma dukkan ƙasashen nan namu da jihohin nan namu na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah, ka dakatar da wannan fitina. Masu waɗannan fitina, ya Allah, ya Allah, yadda ka dakatar da lamarin Boko Haram, ya Allah, muna roƙonka, Allah, kai mana maganin waɗannan. Kuma in akwai hannu na wasu ko ƙasashen waje, ya Allah, ka san su. Allah, ka tausaya mana. Ba mu da ƙarfi, ba mu da ikon da za mu yi wani abu da kanmu. Ya Allah, ka zaburar da shugabanninmu na wannan ƙasa a wannan ɓangare namu su tashi su yi abin da za su iya. Allah, wannan ƙasƙanci da aka ɗora mana, ya Allah, ka fidda shi daga kanmu. Allah, kai ka san yadda abubuwan nan suke. Ya Allah, gare ka kawai muke komawa, muke roƙonka. Allah, ka fidda mu daga wannan hali, ka ɗauke mana wannan ƙasƙanci, ka dawo mana da izza da haɗin kai da zaman lafiya a tsakaninmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wallahi sai ka mutu. Turji, wallahi sai ka mutu. Idan police da soja ba su iya, mala'ika zai zo ya kashe ka. Za ka tsaya a gaban Allah. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Dole in ana so a kawo ƙarshen wannan matsalar, kowa ya ajiye sentiment. Maganar ɗan ƙabila ta ne, a'a. Maganar ɗan garinmu ne, a'a. Maganar waye, a'a. A fuskanci reality, a fuskanci gaskiya, a ɗauka ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, ko waye ne, ko ɗan gidanku ne. Idan ba a kalli wannan realityn ba, ba a kalli gaskiya ba, aka tsaya noƙe-noƙe, ƙabilanci, yaranci, garinmu ɗaya, to wankin hula zai kai kowa dare. Allah ya kiyaye. Sarkin Gobir, Allah ya ji kansa, ya sa ya yi shahada. Su kuma waɗanda suke wannan abun, idan suna da burin shiriya, su ji tsoron Allah, su daina wani abun. Wannan duniyar, ko ba a ɗauki mataki ba a kanku, kowa sai ya mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa sai ya mutu, wanda ya kashe sai ya mutu.
Duniyan nan baka ɗauki alhakin kowa ba ma ya ka ƙare. Duniyan nan ka ji da zunubin da yake tsakaninka da Allah ma direct ya ishe ka masifa. Ka ɗauki zunubin wani mutum bai ji ba, bai gani ba, ku sace mata, ku yi fyaɗe da su. Na ga wata mata fa a midiya tana kuka, tana cewa matar aure ce aka sace ta da tsohon ciki a hannunsa ta haihu, ta ce ana neman ta ta gaba da baya. Wata irin masifa ce wannan? Matar mutane, kuna ganin ba komi ne? An yi muku wa'azi ba kwa ji? Wanda ya ƙi ji, za mu tsaya ranar tashi kiyama. Za a tsaya yawma yaqumun nasu lirabbil alamin. Za a tsaya ranar da Allah zai ce, "Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. Inna Allah sari'ul hisab." Allah zai ce a yau za a saka wa kowace rai abin da ta aikata, la zulma al-yawm, a yau ba zalunci. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai saurin yin hisabi ne. Wallahi daga safiya zuwa 12 rana hisabu nan da an gama. In kun ƙi jin wa'azi, za mu tsaya wannan ranar. Wa ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad, yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allah min asim, wa man yudlilillahu fama lahu min had. Kar ku ji wa'azi, ku ta kashe mutane, kar Allah sa ku rena. Wata irin masifa ce wannan? Dattijo tsoho mai shekaru, jagora na al'ummarsa, mai shekara 74, yana tafiyarsa a hanya, ku tare shi, ku mai shi daji da ruwa da iska har ya mutu. Me za ku gaya wa Allah?
Ta'aziyya ta rasuwan Sarkin Gobir, wanda yau labari ya yaɗu cewa bayan kidnappers sun kama shi tsawon kwanaki da yawa, yau kuma an samu labarin cewa sun kashe shi ko kuma ya rasu. Muna addu'a Allah ya ji ƙan mai martaba Sarkin Gobir, Alhaji Muhammad Isa Bawa, dattijo mai shekara 74, aka kama shi, aka ajiye shi a cikin daji, a cikin ruwa, a cikin sanyi, babu gaira ba dalili, bai yi wa kowa komai ba, saboda tsabar masifa. Wannan abu ba shi da daɗi, irin wannan ta'addancin ba shi da kyau. Yanzu a ƙasan nan an yi kidnapping ɗin sarki, an yi kidnapping ɗin malami, an yi na mai kuɗi, an yi na talaka. Yanzu kawai wanda ya rage ba a kama ba, kawai shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni da mataimakansu, su kaɗai suka rage. Mantawa kuka yi, shekara kamar 2 da suka wuce baya, haka nan Sarkin Potiskum nan tsakanin Zaria da Kaduna, sai da ya tafiya gudu da ƙafarsa, dattijo, ya ce sai da ya gudun da ya kai na awa 3, tsira da ransa. Allah ne kiyaye shi dai, wato su kama shi ba. Wato irin wannan abu yana da damuwa, dole ne a tashi tsaye a yaƙi wannan abu. Limamai, ku yi ta yi mana kunuti, aramomi a yi ta sauƙoƙi ana addu'a, matan aure a gidaje a yi ta addu'a, masu mulki su yi abin da ya dace. Tun abin nan bai kai haka ba ake ta magana a nema a kawo ƙarshen wannan abu, yana nema ya gagari kundila. Ko saboda su suna da wannan ne sojoji da police, oho. Babban primary assignment akan kowane shugaba shine ya kare rayukan waɗanda yake shugabanta. Idan shugaba ya kasa kare rai, Ɗin waɗanda yake shugabanta, ko lafiya ko dukiya ko mutunci. Yanzu ba sunanka ba shugaba ba in ka kasa kare wa mutane abubuwa biyar: ransu da dukiyarsu da mutuncinsu da nasabarsu da kuma me ɗayan, dukiyarsu. Wayannan su ne ad-daruriyatul khams wanda dole duk akan shugaba sai ya kare su. Duk yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan abu. In kuma ya ƙi yiwuwa, idan shugabannin sun kasa, garuruwan da duk ake fama da wannan yanayi sai su yi koyi da yadda muka yi a Borno, Maiduguri sosai. A Maiduguri tsakanin 2012 zuwa 2013, cikin garin Maiduguri sai da kowa daga mutum mai shekara 50 zuwa mai shekara 15, kowa ya daina bacci da dare. Muka ɗau gora, duk wanda muka sani yana ta'addanci, babu maganar ƙabila ta, babu maganar yarena, babu maganar ka san shi, babu maganar ya san ka. Muka ringa bi gida gida muna tsamo su da hannunmu. Tun daga lokacin har yau cikin garin Maiduguri ya samu lafiya da taimakon Allah. Ba zai yi wani mutum kawai ku zauna kawai ƙartin banza, su sha ƙwaya, su zo su kashe muku iyaye da kakanni, su ƙona muku dukiya. Ba zai yi ba wannan. Wannan ba zai yi ba, ba zai fa yiwu ba ne. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Wanda yake ta'addanci shi ma ya san zafin mutuwa, inji Allah. Alam alam raɗaɗin mutuwa, to su ma suna ji, inji Allah. Ran kowa ɗaya ne.